To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku ya haƙuri da zo abin ya yanke saboda network. So amma insha Allah yanzu abin ya dawo. A ci gaba da mana sharing saboda saƙon ya isa. Yanzu na ce misali 'yan ɗariƙun da suke ganin cewa raddin da ɗan Tatsine yake yi wa ahlus sunna da kuma ruguza hadisai, har yasa ka'idan hadisai guda uku, yake cewa hadisai idan bai ci karo da Alkur'ani ba, idan hadisai ba su zagi Annabi ba, idan hadisai ba su zo sun koyar da ta'addanci ba, shi to shi ba yi da matsala da wannan hadisan, amma ba wai ya yarda da hadisan ba ne, ba zai mangar wannan hadisan ba. To yanzu ko 'yan ɗariƙa da kuke ganin cewa wannan wata hidima ne shi ɗan Tatsine Masussuka yake wa addini, kuke ganin kamar yana kan gaskiya, hakan yana ba ku nishaɗi wajen a rushe sunna Annabi, a ɗauko hadisan a musu mummunan fasara, a basu wancan ma'anar cikin uku da ya ambata. To ina so zan muku wani tambaya. Idan da zaka tambayi ɗan ɗariƙa tsakanin ɗan Tatsine Masussuka da Shehu Dahiru Bauchi, dan girman Allah wane ne ya fi hankali? Zai ce maka Shehu Dahiru Bauchi. Tsakanin ɗan Tatsine Masussuka da kuma wato ainihin Shehu Dahiru Bauchi, wa ya fi son Annabi? Zai ce maka Shehu Dahiru Bauchi. Tsakanin ɗan Tatsine Masussuka da Shehu Dahiru Bauchi, wa ya fi ilimi? Zai ce maka Shehu Dahiru Bauchi. Tsakanin ɗan Tatsine Masussuka da Shehu Dahiru Bauchi, wa ya fi wani hangen nesa? Zai ce maka Shehu Dahiru Bauchi. Tsakanin ɗan Tatsine Masussuka da Shehu Dahiru Bauchi, wa ya fi wa addini hidima? Zai ce maka Shehu Dahiru Bauchi. Duka wannan idan ka haɗa, amsar ƙwaya ɗaya ce, shine Shehu Dahiru Bauchi nesa yake da ɗan Tatsine Masussuka, ba ma haɗi. To amma ya aka yi Shehu Dahiru Bauchi yana kallon hadisan ta'addanci a cikin Bukhari bai iya zuwa ya warware ta irin warwaran da Masussuka yake mata ba a yau da kuke ganin daidai yake, har ma kuma kuna ambata cewa kun yadda cewa akwai hadisan ta'addanci a cikin Bukhari da Muslim? Ya aka yi Shehu Dahiru Bauchi duk kishin shiga Annabi bai iya kawar da wa'annan hadisan ba sai da ɗan Tatsine Masussuka ya zo? Na rantse da Allah wannan zagi ne wa Shehu Dahiru Bauchi. Ya aka yi Shehu Dahiru Bauchi ya ga hadisan cin mutunci wa Annabi, cin mutuncin Annabi, tare da cewa kuna da'awar cewa Shehu Dahiru Bauchi mutum ne mai kishin Annabi, mai son Annabi, amma a tsawon da'awar da Shehu Dahiru Bauchi ya yi bai iya zuwa ya cire wa'annan hadisan ko ya karantar da 'yan ɗariƙa cewa wa'annan hadisan da suka ci mutuncin Annabi kar ku yarda da shi ba, ya bari aka ci gaba da tafiya a haka? To wannan tuhuma cewa Shehu Dahiru Bauchi ya ɓoye ilimi kuma ya ci amanan manzon Allah, yana ganin cin mutunci cikin littafan musulunci bai fito ya kalubalanci wannan cin mutunci ba kamar yadda ɗan Tatsine Masussuka yake yi. Ya aka yi Shehu Dahiru Bauchi a duk da a wanda ya yi shekara aru aru a wannan ƙasan bai zauna ya lura da cewa akwai hadisan da suka ci karo da Alkur'ani cikin Sahih Bukhari da Muslim ba? Suka zo haka suka wuce, Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani duk suka karanta Sahih Bukharin nan, suka zo suka rubuta littafansu ƙarƙashin wannan Sahih Bukharin, suka yi tafsirin Alkur'anin su ƙarƙashin tafsirin wato Sahih Bukhari, duka ba su ga wa'annan abubuwan ba sai Shehu Masussuka yanzu ɗan Tatsine shine. Anya ɗan ɗariƙa kana da hankali? Wannan abin fa da kake tamkar cin mutunci ne wa shehunnanka, domin kaman kana gaya mana cewa shehunnanka sun gaza a ilimi, yanzu Masussuka ke ba da sabon ilimin da shehunnanku suka kasa. Shehu Dahiru Bauchi da shehunnanku sun gaza faɗa da Izala kuma sun gaza cin riba. Izala ta yi naso, Ahlus Sunna suka yi naso, suka cika ƙasan nan. Kuna so ku gaya mana Shehu Dahiru Bauchi duk shekarun nan, tare da cewa ya fi ɗan Tatsine Masussuka hankali, ya fi shi san Annabi, ya fi shi duk wani abu, wani qualities da ake magana, kun yadda da wannan a tsarin tafiyar ku, amma a yau kuna ganin cewa Shehu Tatsine Masussuka ya ma fa muku Shehu Dahiru Bauchi. To wannan zagin fa ba akan me yake kuma, akan Shehu Dahiru Bauchi yake kuma, dan shine mai cin amanan da ya bakku ba ku gano wannan ba sai da ɗan Tatsine Masussuka ya zo ya kawo shi. To muna so yanzu ku gaya mana tsakanin ɗan Tatsine Masussuka da Shehu Dahiru Bauchi, wane ne asalin masoyin manzo Allah, kuma wane ne asalin mutumin da yake bayyana gaskiya wa addinin Allah? Wannan kenan zuwa ga 'yan ɗariƙa ko? To sai kuma 'yan Tatsine. Ku kuma 'yan Tatsine da kuke cewa wai a cikin Qur'ani da muke cewa hadisai bayani ne na Alƙur'ani, tunda Allah ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim. Kai manzon Allah, mun saukar maka da Alƙur'ani domin ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Sai muka ce to Annabi ya zo ya yi jawabin Alƙur'ani ko bai ba? Dan Tatsine Masussuka ya ce Annabi ya yi jawabi, amma sai dai jawaban Annabi yana cikin Qur'ani. To ga wasu tambayoyi da basu wuce guda uku ba, duk da tambayoyin sun fi guda 100 wanda za mu muku.
Sun fi 100. Malam Kabiru Gombe ma ya takaita ne ba dan wai iyakan 100n ba ne. Amma ni ina da tambayoyi sun fi 100 wanda nake buƙata ku bani fassara manzon Allah. Yanzu bari mu fara da aya na farko cikin Suratul Ahqaf. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma kuntu bid'an wa ma kuntu bid'an minar rusuli, sai ce wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nadhirun mubin. Allah yake cewa qul ma kuntu, kai ka gaya masu ya kai Annabi Muhammad, ma kuntu bid'an minar rusuli, ban kasance wato fararren manzo ba, ni ne farkon manzon da aka fara turowa ba. Sannan wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, sannan ban san me zai same ni ba, sannan ban san me za a muku ba. Sai Kiristoci suka ce manzon Allah kenan yana nufin bai san me zai same shi a lahira, bai san makoman shi a lahira ba, sannan bai san makoman mabiyan shi ba. To shin wani jawabi annabi, ina son jawabin manzon Allah ƙarƙashin wannan aya wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ba tare da kai ne zaka man jawabin ba, a'a, zaka faɗa cewa ka haɗu da annabi ga kuma inda aka samu jawabin manzon Allah cikin Qur'ani da ya fassara wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Shin annabi bai san abin da zai raska a lahira ba kenan da ya ce ban san me za a min ba, ban san me Allah zai min ba, sannan kuma ban san me Allah zai muku ba? Yana nufin a lahira annabi bai da tabbas, mabiyan annabi ba su da tabbas, ko kuwa a duniya ake nufi? To ni ban san jawabin dan tatsi ne, ina son jawabin manzon Allah da kuka ce akwai ta cikin Qur'ani, inda annabi ya fassara wa ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ɗaya kenan ko? Aya ta biyu, sura ta biyu shine da Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ama, sai ce wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yazakkaru fatanfa'ahu dhikra, sai ce amma man istagna wa ma alayka alla yazzakka fa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha. Da Allah ya ce abasa wa tawalla, ya murtuke fuska ya juya baya, an ja'ahu al'a'ama, saboda makaho ya zo masa. To na farko, wane ne ya juya baya? Wane ne ya juya baya? Annabi Muhammadu ne ko wani mutum ne Allah yake ba da labarinsa? To ban san jawabin kowa sai jawabin Annabi Muhammadu. Tafsirin annabi nake so in ji akan abasa wata walla, ba tafsirin dan tatsina masussuka ba, tunda kun ce akwai jawabin cikin Qur'ani. Ba ma la hajata lana ilal hadisi, la hajata lana ilal hadisi, kafana alquran, wato Qur'ani ya ishe mu. To kenan tunda Qur'ani ya ishe mu, akwai duk jawabin da annabi yayi akan wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Tunda duk akwai wannan jawabin cikin Alqur'ani, dan Allah waye abasa wata walla? Wane ne ya murtuke fuska wa juya baya a wannan aya? Ban so kai mun wata jawabi, kawai cewa zaka yi annabi gashi nan da bakin sa yi jawabin ga wanda ya murtuke fuska ya juya baya. An ja'ahul a'ama, saboda makahu ya zo masa. Wane ne makahu ya zo masa? Shin Annabi Muhammadu ne ko wani mutum ne na daban? Ban san jawabin dan tatsi ne, ina son jawabi ne tare da ayar da za ta kawo wanda annabi ne yayi jawabi da kansa cikin Qur'ani da kuka ce akwai wannan jawabin. Ina so ku kawo min waye wannan da makaho ya zo masa, kuma waye wannan makahon. Wa ma yudrika la'allahu yazakka, wa ma yudrika la'allahu yazakka, ya akai kasancewa al'amarinsa cewa zai samu tsarki, zai tsarkaka, aw yazakkaru fatanfa aw zikira, ko kuma zai amfana, wato wannan wa'azin kuma ya amfanar da shi. Allah ya ce amma man istagna, gabarin wa'innan da suka zamanto cewa masu wadata ne, fa anta lahu tasadda. Allah ya ce kana kange shi. Wa ma alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha tazkira. Wa'innan ayoyin cikin Suratul Abasa, dan girman Allah ina son dan tatsina masussuka ya kalli ubangijinsa, kar ya dubi kwangilman kwangilan da ya ɗauko, ya duba girman ubangijinsa, ya bayyana wa duniya wane ne, ina jawabin da annabi ya mana akan wannan aya cewa ga abin da take nufi. Ba na buƙatan jawabin ka dan ba kai Allah ya aiko mana ba. Idan ka ce to ai annabi ya yi jawabin komai cikin Qur'ani, da an magana sai ku ce ai mutum na neman gazawan Qur'ani ne. To ta ina muka nemi gazawan Qur'ani? Bayan Allah ne ya ce mu jira annabi ya mana jawabin, sai kuka ce akwai jawabin, ai muka ce ga jawabin annabi cikin hadisansa, sai kuka ce a'a, wai jawabin annabin yana cikin wai me, wai yana cikin wai Qur'ani. Shi ne ce to yanzu ku zo ku fassara mana abasa wa tawalla. Ni jawabin annabi nake nema game da abasa wa tawalla. Sura na biyu kenan ko? Sura na biyu kenan. Sura na uku, akwai sarki da Allah ya ambata cikin Qur'ani, ɗaya cikin Suratul Qaf, ɗaya cikin Suratul Dukhan ne nake gani, da Allah subhanahu wata'ala yake cewa Wato ainihin amhum khairun am qaumi tubba'in wallazina min qablihim, shin su ne suka fi alheri ko mutanen Tubba da waɗanda suka gabace ku su? Ina son jawabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin Qur'ani, wane ne Tubba kuma su waye mutanen Tubba? An fahimta? Su waye mutanen Tubba? Amhum khairum an qaumi tubba'in. An fahimta? Su waye mutanen Tubba? Wannan jawabin so nake Annabi yayi. Ku kawo inda Annabi yayi jawabin mutanen Tubba. Idan ba ku kawo ba, to mu muna da shi cikin hadisi. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Wannan ita ce tsarin tambayoyin da nake so in yi. Abu na gaba shine sura na uku. Sura na uku. Sura na uku da nake so ku yi jawabi, duk da akwai su da yawa fa. Akwai su da yawa. Akwai su da yawa. Wa ala salasati allazina kullifu. Mutanen nan guda uku da Allah subhanahu wata'ala yake cewa sun gudu daga wajen yaki. Ina son amin jawabi. Ina zuwa, zan buɗe layin kiran Allah ya yarda. Da Allah ya ce wa ala thalathati alladhina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Da Ubangiji ya ce wa ala thalathati alladhina kullifu, mutanen nan guda uku da suka ki zuwa wajen yaki, hatta idza daqat alaihim al-ardu, har sai da ƙasa ta musu kunci, bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum, zuciyarsu ransu ta musu kunci, wa zannu, suka tabbatar da Allah malja'a min Allah, babu wata mafaka illa ilaihi, sai zuwa ga Allah, thumma taba alaihim, Allah sai ya karɓi tuban su, liyatubu, Allah ce inna Allah huwa tawwabur rahim. Yace ya ayyuhallazina amanu taqullaha, sai ce wa kunu ma'as sadiqina. Dan Allah ina son jawabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya fassara wa ala thalathati allazina kullifu, yayi jawabanta. Shikenan, ba zan cika tambayoyin ba saboda kasu muku yawa. Ina so ku gaya wa duniya su wane ne wa ala thalathati allazina khulifu, mutane ukun nan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sun gudu daga wajen yaki, kuma me suka yi da suka gudu daga wajen yaki, kuma wani irin mataki aka ɗauka a kansu da Allah ya ce ƙasa ta musu kunci, kuma su waye mutane uku? Kaga ba zai yiwu a ce Allah bai bayyana ba. To ni jawabin Annabi Muhammad nake nema, ban san jawabin ka. Idan ka kawo jawabin ka, to shi ki tabbatar da kai dan tatsina ne dan Kala Kato. Ka ki jawabin Annabi, kai kuma kana so mu yadda da taka. Wannan shine jawabin mu. Idan mutum bai yi wannan ba, to ya tabbata zindiki, kafiri, arne, wanda yake gaba da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zan takaita anan. Sannan magana ta kusan ta ƙarshe da zan yi game da wato ainihin jawabi, wai sai nake ganin wasu mutane suna cewa wai duk maganganun da nake yi, wai ina so ne ɗan Tatsina Masussuka ya tanka ya ambaci sunana. Shi ɗan Tatsina Masussuka ya san mu, mun san shi, kar ta san kar. Amma ku da yake ku ƴan kore ne, ƴan abi rima a sha kiɗa ne, ba za ku taɓa gane me muke magana akai ba. Amma shi ai ya gane yaran. Amma wallahi ni dai na fi ƙarfin wai ɗan Tatsina Masussuka wai ina jira ya magana akai na a sannan, dan wallahi ko rantsuwa na babu kafara, kafin a san ɗan Tatsina Masussuka a media ne aka fara sani. Kuma wannan tahaddusan bi ni'matillahi ne la fakhara, domin ita ɗaukaka ba wani abu ba ne, magana ake ta ka samu yadda a wajen Allah. Amma tunda ɗaukaka kuke magana akai, to za mu auna muku da awan da kuka yi. Shin tsakanin ni da ɗan Tatsina Masussuka wa aka fara sani a media? Duka yaushe aka fara sanin ɗan Tatsina Masussuka? Amma mun yi shekara shekaru. Duk mutumin da kaga bai san mu a media ba, in dai yana bin harkar wa'azi, to ko dai na farko dai bako ne a media. Duka bai wuce shekara 2 da siyan waya da buɗe account a media ba, tsakanin YouTube da Facebook, har ma da TikTok ɗin. Duk da ni ban fiye TikTok sosai ba, ban fiye yin TikTok sosai ba. Ko dai kaga mutum ne wanda bai san media ba, bako ne a media, kawai ya zo ya yi tara in tara, sai ga da wani ɗan Tatsina Masussuka, sai ya ga muna masa raddi, sai yake ganin cewa kamar mu shi aka san shi, mu ne ba a sani ba. Na rantse da Allah, al-ma'ruf la yu'arraf, wanda aka san shi baya buƙata sai ayi jawabansa. Amma ba wannan shine abin alfaharin mu ba. Abin alfaharin mu shine mutane su gane gaskiya.
Abin alfaharin mu shine abin da muke ya zama dan Allah muke. Amma wallahi inda za ku gane fitinar da take cikin ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka ka. Na rantsi da Allah ba ma za ku kawo shi a matsayin ma'auni da za ku ce kuna muna jira. To wai shi sunayen da yake sawa mutane daraja ce? Allah ya ce bi'sa lismul fusuqu ba'dal iman. Tur da sunayen fasikanci bayan suna na imani. Ina da sunana na imani, to kuna tunanin a naku jahilcin jira nake sai an sa min sunan fasikanci sai in ɗaukaka? Bayan Allah ya ce sunan imani ita tafi dacewa, kuma tur da sunan fasikanci bayan na imani. Sai kuke ganin ɗaukakan shine ya ambaci sunayen mutane, ya dinga canza masa suna, yana sa duk wannan fa haku za ku iya wannan tafsirin da yake. Domin in dai sa sunan manza ne kowa fa ya iya, in zagi ne ba ta da makaranta. Wane ne yake neman ɗaukaka a wajensa? Allah ya ce ayabtaguna indahumul izza man kana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'a. Duk mutumin da yake nan izza yana izza na wajen Allah. Amma na rantse muku da Allah na fi ƙarfin wai in zo in zauna wai ina wannan martanin dan Tatsine Masussuka wai ambace ni. To shi Allah ne da in ya ambace ni zan yi daraja? Shi manzon Allah ne? Duk inda karatun shi kake tunani yana tafiya, yana wannan tafiya fiye da inda yake tafiya. Kafin ya fara media tuntuna muna media, kuma mun buga da 'yan iskan da suka fi shi, kuma mun kai su ƙasa da ikon Allah. Kuma kamar yadda kuka sani mu ne ma tukuna ma za mu yi masa gori. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal Allahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani. Mu ne za mu yi masa gori, saboda mu ne ma muka kafin manyan malamai masa san wannan Ɗan Tatsine masu sukan yana haukan nan. Mu ne ma mafinki masa raddi ma fa, tun ma yana tanka mu bai kiran sunan mu, ya koma ma ya daina, ya koma ma kawai sai ya fahimci tunda mu mun gane logan sa muna bin shi kafa da kafa. To yana jira manyan malamai su mun raddi, ba dan mun masa raddi Allah ya taimaka muna masa raddi ma dan girman abin da yake fara, ba dan ya isa ba. Ina rantse muku da Allah, in dai a irin ilimi ne na hujja, na rantse da Allah ni ba ma sa'ansa ba ne. Saboda ba yi da ilimin da yake fariya da shi da za a ce wa ya fi ƙarfin mu mu fala ya fada, ba yi da wannan ilimin. Kuma malaman mu sun masa yawan da ba su da lokacin da za su ce za su faɗa ya faɗa. In kaga suna martani to ba ma shi suke wa martani ba, irin aƙida da ya zo da shi wanda tuntuna suna cikin littafan musulunci ita suke wa martani dan jahilan da ake ruɗa su gane, amma ba dan ya isa ba. Wannan waye dan da tsina masu suka matsoraci ma irinsa, matsoraci irinsa wanda baya yarda a zauna a tattauna, wanda ɗalibansa ma sun fi shi jaramta suna iya yarda a tattauna da su. Amma matsoraci mutum irin wannan wanda da aka yi maganan muƙabala tsurewa ya ka dube shi yanzu har ya rame fa, ka kalle shi wallahi har ya rame saboda bugu ko ta ko ina. Malam majar da kake da'awa ta watse ta watse kuma ba za ta sake haɗuwa. Kuma mun ma baki, kuma mun faɗa ai cewa wallahi ba inda za ta je. Saboda me? Allah subhanahu wataala ce bal naqzifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu. Allah ce fa idha huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifuna. Allah ce haka muke ɗaukan ƙarya mu kwalata akan gaskiya, haka muke ɗaukan gaskiya mu kwalata akan ƙarya sai ta watsa wannan ƙarya. To kaga wannan ya nuna cewa kaga duk abin da muke da'awa akai muke kuma magana akai magana ce ta gaskiya. Kuma gashi nan ba a je ko ina ba, ko daga wannan watsewar majin zaka fahimci cewa ba akan gaskiya yake ba. Domin su yan dariƙa yan sun fahimci ba wai mu yake wartaya ba, su yake wartaya. Domin mabiyansa yake kwashewa yake mai da su Yan Tatsine. Zaka je ka duba comment ɗin Tatsine masu suka, na rantse da Allah za ka ga cewa mafi yawancin waɗanda suke masa comment yan dariƙa ne. Saboda ba su Yan Tatsine ai ba su da yawan da za su yi irin wannan comment ɗin. Kuma mafi yawancin masu following ɗin shafin sa Yan Tatsine, menene, yan dariƙa ne su suke wannan. Amma kaga yanzu da ya fahimci cewa yan dariƙa sun fara farka, shine yanzu ya fara sakin guntun bidiyoyin nan domin me? Ya wayan musu da kai kan cewa dan Allah mabiyansu su daina musu raddi, saboda kar su ci gaba da fusata yan dariƙa su watsa mishi mabiyan da su fara ɗiba. To in Allah ya da duk wanda ka batar, in Allah ya da sai Allah ya ganar da shi. Saboda ganarwan ta Allah ce. Ka daina tunanin dabararka da wannan shubuhar da kake yanawa ita ke taimakon ka kake samu mutane. Duka kwana nawa ne zaka watse duk wannan followers da kake nema a Facebook? Kullum a ɗauko hoton shafin ka, gashi ne yanzu ka kai mutane 200,000. To mutane mu yanzu mai na ruwanmu da followers? Wallahi duk wanda kaga yana da awan followers bako ne a Facebook, bako ne a media. Ba ma ruran followers. Saboda me? Mu mun fi ƙarfin ko a ina muka yi karatu Allah zai daga karatun. Ba muna jira ba ne sai mun tara followers Allah zai daga karatun mu. Amma mu mun tabbata cewa ko wannan hayaniyar ta kwanta muna da abin fada. Dama can a karantarwa aka samu. Amma kai da hayaniyar ta kwanta da ire-iren ka, wallahi wannan hayaniyar shikenan an daina jin duriyarka. Kuma ka gwada daina zagin Izala ka gani, ka daina zagin Ahlus Sunna ka ga yanzu zaka kai labari, ka ga yanzu za ci gaba da biya sharing. Duka suna zuwa ne saboda wannan wawancin da kake yi.
Ba ka da bambanci da 'yan drama da suke drama, kaga mutane sun taru kawai suna zuwa drama ne dan suna jin daɗin drama, amma ba wai suna son ɗan draman ba, dan dariyar da yake bayarwa ne a je a taro. Na rantse da Allah, ɗan Tatsine Masussuka ba da bambanci da masu wasa da maciji da kura. Za ga mutane sun taru, duk waɗanda suka taru na masoyan masu wasa da kura ne, suna zuwa ne dan wasa da kuran, da kura za ta gudu kowa za tsaya zai yi. Saboda ka bai da bambanci da 'yan cale-cale, bai da bambanci da 'yan bori. Duka wa'innan 'yan kallon suna zuwa ne kawai dan interest nasu, ba dan interest naka ba. Suna zuwa ne kawai dan su fa'ida su wato aine ai na yi kalubalance su, na ce to da za ka tambayi duk wani mabiyin ɗan Tatsine Masussuka tun daga farawan da'awan ɗan Tatsine Masussuka zuwa yanzu, dan Allah ya gaya maka abu guda biyar da ya amfana da shi na addini wanda da bai san su ba yanzu ya sani, wanda ya ƙaru da shi a harkar sallah ko azumi ko wani abu makamancin wannan, guda biyar kawai. Na rantse da Allah dai ka yanka su, ba za su iya baka jawabi ba. La yakadu yubin, wallahi la yakadu yubin. To a taƙaice wannan shine. Duk kuma shubhan da ya kawo na hadisai yanzu kusan diya ma rage, saboda abin faɗan ya kare. Kusan yanzu za ga maimaici yake yi, duk bidiyoyin baya yake zuwa ya ɗauko ya maimaita su. To in Allah ya da zan ba da dama mutane masu kiran waya za su kira insha Allah ta'ala, kamar na minti 10 haka. Minti 10 za mu bayar, ba za mu cika jawaban ba, ba za mu ba da dama a kira da yawa ba, za mu ba da dama ne kawai mai kinta ne su kira na minti 10. To kusan zan ce ina Allah ya da wannan jawabin da na yi kafiyatun ne shafiya, kafiya ce kuma shafiya ce. In Allah ya yarda babu wani jawabi da mutum zai zo ya ce zai rude mu. Yadda muka ga muke ɗaukan wannan martanin, ba muna yin shi ba ne dan neman ɗaukaka, saboda mu Allah ya riga ya ba mu ɗaukaka. Ba muna mai shi ba ne dan neman duniya, Allah ya rufa mana asiri. Duk wani abin da kake lissafi wallahi ba shi ba ne. Ubangijin ku, ubangijin mu shi yafi kowa sanin wanda yake yi dan shi. Mun ce mun ɗauki wannan raddin ne da suna ba wai dan me yake cewa, wallahi kamar yadda kaga mun ɗauki sallah haka muka ɗauki wannan raddin. Ina rantse maka da Allah. To ga yana na sake number a comment, duk wanda zai iya kira ta WhatsApp, WhatsApp only. Zaka iya kira in akwai tambayoyi, in akwai wanda kuma dan Tatsine zai iya ba mu amsan wa'annan tambayoyin da muka yi cewa ga jawabin Annabi cikin Qur'ani da ya akan wa'annan ayoyi, to muna maraba da shi. Ku yi sauri da Allah, saboda wa'annan menene batiran sun kusa karewa, saura ƙwaya ɗaya, biyu, ƙwaya ɗaya, in wannan ya ɗauke saura ɗaya. Mun shanye cajin wannan. Allah ya yarda. Allah ya mana sabati. So wanda zai kira ya kira ta WhatsApp kawai. Ya kira ta WhatsApp. Masu kira in ba da minti 10 na kira. Wanda zai kira idan gaisuwa ne, dan Allah mun gode, ba sai ka kira ka mana gaisuwa ba, tambaya kawai muke so. Duk wanda yake da tambaya muke so ya kira, amma ba mu san bukatan gaisuwa. In gaisuwa ne mun gode, kana ma iya aje gaisuwan ta WhatsApp, in Allah ya da za mu amsa maka. So ga kiran wani bawan Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka da zuwa malam. Da wa muke magana?
Malam da kai barka da warhaka.
Yawa barka.
Kana magana da Halilu Suleiman daga nan Zamfara State.
To malam barka da zuwa, ya Zamfara?
Alhamdulillah, alhamdulillah. A malam, gaskiya wannan bayanin da wannan faɗakarwar da kuka yi, gaskiya malam muna karuwa sosai sosai, kuma wannan da'awa ta su masu suka gaskiya tana rushewa malam.
A tana rushewa da izinin Allah. Ai ka san jawabin da ake din shine yake ƙara taimakon mutane wajen ƙara fa'idantuwa. Amma shirya ta Allah ce.
Gaskiya shari'a ta Allah ce, amma malam dalili saboda faɗakarwar da ake yi da wasu abubuwa, gaskiya duk wanda bai gane ba yanzu kan wanda ma yake gani akwai wani abu wanda zai iya tsinta a cikin shi da a wata masussuka, to yanzu kan ya gane ba abun tsinta, gaskiya ana na ana tawakkali. To yanzu ma in zaka iya duba akwai wasu na 'yan ƙauye wanda ba su waye da irin da'awar da yake a yanzu. To gaskiya sun fara Da shi suna kama su.
Sun fara wayewa. Gaskiya ne. To Allah ya ƙara taimakon mu baki ɗaya. Mun gode sosai malam. Kuma insha Allah ba za mu yi kasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da jawabi. Mun gode. To wannan yana ƙara jawabi ne. To mun gode, Allah ta'ala ya taimake mu. Muna son masu tambaya ne kuma musamman wannan filin mun bar shi zuwa ga 'yan tatsi ne. Ka san da suna ɗan ƙarfin hali su kira. So amma yanzu ba sa kira. Sai dai su zo su sauka a comment su yi zagi. Su To mun gode ma, zagin ma shi ma wata rana zaka daina. Allah ya da wata rana ana zaune zaka fahimci gaskiya. Saboda manufar mu shine ba wai mu ci mutuncin wani ba ko mu nuna ma wani sana'a, manufar mu shine ya za ka fahimci gaskiya. Mun ba da minti 10 ne saboda muna so zuwa 9 da minti kamar 10 mu sauka. Insha Allah ta'ala, saboda na ji an ce dan Tatsina Masussuka zai yi mangara daga ƙarfe 9 zuwa 10. Duk da baya ba da lambobin kira, to amma za mu bashi ya ɗan yi mangaran shi. Sai mu kuma gama da wani abin zai sake da wani renin wayan zai zo. Za mu sauka idan mutane ba su kira ba. Mun sami kira ɗaya, su kuma muna so za mu ɗauki kamar kira uku haka. Idan akwai tambaya ka yi, in gaisuwa ne mun gode, ba sai ka kira ba. Muna buƙatar tambaya ne ko kuma ƙarin jawabi na wani abin da baka yi ko ba mu sani ba, ko kuma gyara. Duka wannan ƙofa abu da yake insha Allah ta'ala. Shi yasa alhamdulillah wannan jawaban da muka yi, Allah subhanahu wata'ala ya mana tawfikin da mun isar da su yadda ya kamata, kuma ban manta da ko ɗaya ba a cikin jawaban da na buƙata. Kamar yadda na ce, tambayoyi game da ayoyin Qur'ani da muke buƙata a mana jawabinsa, annabi su kawo mana inda annabi ya yi jawabin shi. Shikenan, mu yanzu da abin da za mu ringa kalubalantar ku kenan, tunda kun ce jawabin da yake cikin Bukhari da Muslim ba jawabin annabi ba ne, to muna jira ku kawo mana inda annabi ya yi jawabi, inda annabi ya yi jawabi da kansa game da wa'innan ayoyin da muka kawo. Idan ka ce a'a, jawabin ka za ka yi, ba ma bukatan jawabin ka, dan ba ka ya kai mana ba. Muna bukatan jawabin annabi ne. Domin an ce duk wanda ya daina tsayon wata ai sai ya Hausa mai gyara, ya Hausa mai gyara. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya mana sabati, ya mana tawfiki. Zan tsaya a nan kuma za mu dakatar da live din insha Allah ta'ala. Idan akwai wasu ƙarin jawabi, to za ku ci gaba da jin mu a wannan shafi insha Allah ta'ala. Yanzu dai wannan shafin shine babban shafin mu in Allah ya yarda, saboda muna da wani babban shafi da muke da shi, amma mun samu matsala da wannan shafin, shine asalin ba wannan kuma shine shafin mu na biyu. Da haka in ma akwai wanda kake ganin ya daɗe bai ga karatun mu ba, so kai mishi sharing din wannan shafin domin ya ci gaba da ganin karatuka da ya saba gani tun a da. Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu. Tara yayi, nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya yafe da ku baki da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.